Subhanallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka sai kasancewa da ku a cikin sabon darasi. Idan ba ku manta ba, muna a cikin darasin Nahwul Wadih a wannan tasha ta Arabiya TV. A darasin da ya gabata mun yi magana akan fi'ilul amr, wanda a yau insha Allah za mu ci gaba a cikin darasin inda za mu tattauna akan fa'il da kuma maf'ulun bihi a cikin wannan sabon darasin. Saboda haka idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, kada ka manta kai subscribing, kai liking na bidiyo, sannan kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. A cikin Nahwul Wadih yau insha Allah za mu tattauna akan fa'ilun, wato fa'il. Za mu ji waye ake kira fa'ili. Idan aka ce fa'ilun a cikin harshen Larabci, to shine wanda ya aikata aiki. Misali, idan na ce Muhammad ya ci abinci, to Muhammad shine fa'ilun a cikin harshen Larabci, domin shine wanda ya aikata aiki don shi ya ci abinci. Ma huwal fa'il? Menene fa'ilun? Za mu ji fa'il a cikin harshen Larabci. Alfa'il ismun marfu'un taqaddamahu wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'la. Alfa'il suna ne marfu'un wanda ƙarshen sa yake ƙarewa da rafa'a, taqaddamahu al-fi'l, wanda aiki ya gabace shi, sannan wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'la, kuma yana nuni akan wanda ya aikata aiki. Bari mu zo akan misalai, za ku fahimci me muke nufi. Misali, al'amthila. Idan muka zo akan amthila, muka kawo misali na farko, za ku ga menene ake nufi da shi wannan fa'ilun ɗin. Misali, idan muka ce ɓara al'usfuru, ɓara al'usfuru, tsuntsu ya fira. Kun ga tsuntsu shine wanda ya hira, saboda haka al'usfuru shine fa'ilun. Kuma idan kuka duba ƙarshensa zai kasance yana da raf'a ne, saboda an ce ismun marfu'un. Kenan da zan ce ɓaral usfura, to duk wanda ya san harshen Larabci ya san kuskure na yi, ba daidai ba. Misali na gaba shine jaral hisan, doki ya gudu. Jara fi'ilul mudari ko fi'lu madin, alhisan fa'ilun marfu'un, alhisanu, jaral hisanu. Ko la'ibal waladu, la'iba fi'lu madin, alwaladu fa'ilun marfu'un. Kun ga shi ma dole ƙarshe ne kasance da dhamma. Sai misalai na wannan gefen, za ku ga ya'umu samaku, ya'umu fi'ili mudari'i ne, as-samaku fa'ilun marfu'un, saboda kihi shine wanda ya iyo. Sa'annan yalsa'ul ba'ud, sauro yana cizo. Kun ga yalsa'u fi'lu mudari'in, al-ba'udu fa'ilun marfu'un. Sai ta'akulul bint, ta'akulu fi'lu mudari', al-bintu fa'ilun marfu'un. Kun ga dukansu kowane idan muka duba ƙarshen su yana ƙarewa da damma, sannan taqaddama hul fi'lu, aiki ya gabace shi. Ai sai da an ce ɗara, sannan an ce al-usfuru. Kun ga kenan sai da aiki ya gabata sannan aka kawo wanda ya yi aiki, domin al-usfuru tsuntsu shi na wanda ya hira sama, ai shi ne wanda ya yi ɗara, shi yasa an ce ɗara al-usfuru, tsuntsu ya fira. Sannan jara alhisanu, doki ya gudu. La'ibal waladu, yaro ya yi wasa. Ya'umu samaku, kifi yana iyo. Yalsa'ul ba'udu, sauro yana cizo. Ko kuma ta'kulul bintu, yarinya tana ci. Kun ga duk sai da aiki ya gabata daga farko, sa'annan aka kawo wanda ya aiki daga baya, wato shine wannan fa'ilun kenan. Albahas, bincike. Idan muka duba a cikin bahasi, za mu ga cewa al'amthilatu sabiqa, duka misalan da suka gabata, kullaha jamalun, dukkan su jumloli ne, wato sentence. Wa kullu jumlatin minha tatakawwanu min fi'lin wa ismin, kuma kowace jumla daga ciki ta ƙunshi aiki da suna. Aiki shi yake zuwa farko, sa'annan suna sai ya taho na biyun shi, kamar yadda muka ce ɗara al-usfuru, ɗala fi'ilun, al-usfuru ismun. Wa idza bahasna, sannan idan muka yi bincike, fil amthilati thalathati al-ula, a cikin misalai uku na farko, Nara anna alladhi tara huwa al-usfur, wanda yayi hira shine tsuntsu, wallazi jara huwa al-hisan, kuma wanda yayi gudu shine doki. Haka zalika wallazi la'iba huwa al-walad, wanda ya wasa shine yaro. Saboda haka al-walad, al-hisan, al-usfur sune fa'ilun. Sai darasi na gaba, ko in ce abinda zamu duba a cikin al-i'rab, zamu diba akan i'rabin su domin mu ƙara fahimta. Idan aka ce tsara, kun ga fi'ilu madin, fi'ili ne madi, aiki ne wanda ya wuce. Idan ba ku manta ba, kamar yadda muka bayani akan darussan mu na fi'ili, kun ga tsara fi'ilu madin, tunda an riga an yi hiran kenan. Al-usfuru fa'ilun marfu'un, domin me? Huwa allazi fa'ala al-fi'la, fa'ilun fa'ilina, marfu'un kuma wanda yake da raf'a. Saboda haka ana yi ma fa'ili rafa'a ƙarshe. Duk inda kaga fa'ili to yana da rafa'a ƙarshe. Ya'umu fi'lu mudari'in. A misalai na gefen dama kenan, za ku ga mun kawo gehen farko fi'ili mudari'i, gehe na biyu fi'ili madi. Ya'umu fi'lu mudari'in, as-samaku fa'ilun marfu'un. Kun ga duka dai shi ma fa'ili yana ƙarewa da damma. Abu na gaba a darasi na gaba za mu duba shine maf'ulun bihi. Idan aka ce maf'ulun bihi a cikin Larabci, to shine huwa alladhi waqa alaihi al-fi'lu al-fa'il, shine wanda aikin wanda ya aiki ya faɗa mishi. Yanzu muka ƙare magana akan fa'ilun wanda ya aiki, to yanzu muna magana akan shi kuma wanda aikin ya faɗa ma, wanda aka yi aiki akan shi. Misali, idan kamar mu ce subject da kuma object. Ma huwa al-fi'l maf'ul bihi? Menene maf'ulun bihi? Al-maf'ul bihi, abinda ake kira maf'ulun bihi a cikin Larabci, ismun mansubun, suna ne wanda yake karewa da nasba, waqa alaihi fi'lul fa'il, kuma akan shi aikin fa'ili yake faɗawa. Misali, idan fa'ili yayi aiki, to aikin akan shi ya faɗa. Idan muka ce Muhammad ya ci abinci, to abinci shine maf'ulun bihi, domin shine wanda aiki ya afkawa. Al-amthilatu, misalai. Zamu ga a cikin misalai shi ma kamar yadda muka gani a cikin wancan. Idan muka ce shadda tilmizu alhabla, za mu ga ɗalibi ya ɗaure igiya. To ɗalibi shine fa'ilun, alhabla ita ce maf'ulun bihi, domin ita aka ɗaure, ita aiki ya faɗawa. Shadda kuma zai kasance fi'ilu madin, fi'ili ne madi. Kamar idan muka ce tsawatil bintu thawba, yarinya ta naɗe tufafi. Kun ga albintu anan ita ce fa'ilun, athawba shine maf'ulun bihi. Kada ku manta, dole ƙarshen sai kasance da fataha shi maf'ulun bihi din. Kamar akala dhi'ibul kharufa, kura ta cinye tumaki. Akala fi'il madin, adh-dhi'bu fa'ilun marfu'un, al-kharufa maf'ulun bihi mansubun. Kamar yarbahu sabiqu ja'izatan, duk wanda ya riga yakan cinye kyauta. In muka duba za mu ga cewa as-sabiqu shine fa'ilun marfu'un, ja'izatan kuma maf'ulun bihi mansubun. Ko kuma yasidu tha'labu dajaja, ath-tha'lab dila, yasidu dajaja tana farautar kaza. Kun ga ath-tha'labu fa'ilun marfu'un, dajajatan maf'ulun bihi mansubun. Yabi'u al-qassabu al-lahma, mahauci yana sayar da nama. Kun ga al-qassabu fa'ilun marfu'un, al-lahma maf'ulun bihi mansubun. Saboda fa'ili shi zai kasance da damma, maf'ulun bihi zai kasance da fataha. Misali, idan muka duba a cikin al-i'rab, za mu ga cewa duka bayanan da muka kawo, idan muka ce shadda fi'ili madi ne, misalin mu na farko kenan, shadda fi'ilu madin, za mu ga fi'ili madi ne. At-tilmizu, za mu ce at-tilmizu don ma za mu ce saboda mi? Fa'ilun ne, fa'ili ne, kuma fa'ili ya kasance marfu'un, ana yi masa rafa a ƙarshen sa. Alhabla, igiya, zai kasance maf'ulun bihi mansubun, saboda shi aiki ya faɗa ma. Ɗalibi ya ɗaure igiya, to ai igiya ita aka ɗaure, saboda haka ita ce maf'ulun bihi, kuma ƙarshen sa dole ya kasance da nasba. Kenan idan ka ce alhablu kai kuskure. Yajri, idan muka ce yajri fi'ili mudari'i ne, kamar inda muka ce yajri hisan ko yajrul hisan, to zaka ga alhisan shine fa'ilun marfu'un, saboda shine wanda ya aiki, fa'ili ne, kuma ƙarshen sa zai kasance da raf'a. Al'ajala maf'ulun bihi mansubun, Shine wanda aiki ya afkawa, saboda haka shine maf'ulun bihi, kuma ƙarshensa zai kasance da nasba, shi yasa aka ce maf'ulun bihi mansubun. Wannan kaɗan ce kenan daga cikin darasin abin da ya shafi fa'ilun da kuma maf'ulun bihi. Idan ka duba za ka fahimci cewa fa'ilun suna ne wanda yake ƙarewa da damma, sa'annan maf'ulun bihi suna ne wanda yake ƙarewa da fataha. Kamar in ce akala Muhammadu al'urza, dole Muhammadu zai kasance da damma, sannan al'urza za ta kasance da fataha. Idan na yi akasin haka, misali na ce akala Muhammada al'urzu, to yanzu na yi kuskure, domin kuwa maimakon Muhammadu ya ci shinkafa, to yanzu shinkafa ita ce ta ci Muhammad. Kun ga a cikin Larabci wannan kuskure ne, shi yasa ake son mutum ya bambance wannan, domin a cikin Ƙur'ani akwai abubuwan da suke da kama da wannan wanda da zarar ka canza wannan fassarar, to ma'anar Ƙur'ani ta canza. To masha Allahu, a nan muka kawo ƙarshen wannan darasin, sai mu haɗu da ku a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.